Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 48. Jigawa. Mami kuwa tun da Shatima ya tafi sati 2 cif ba ta da wata isasshen lafiya. Yau kam ta yi alƙawarin yi ma kanta gwaji saboda zargin abin da take bai wuce tana da ciki ba, saboda kakaf nazarinta nan ya tsaya. Don haka tana gama operation da gare ta ta yi ma kanta da kanta gwaji. Zaune take akan kujerar ofis ɗinta, tana kallon abin da sakamakon ya ba da. Cikin Shatiman ta ɗauki amanar da tsawon kwana 22 cif. Wani irin kuka ne ya kubuce mata, ta kifa kanta saman tebur cikin kuka tana faɗin, "Alhamdulillahi Allah, alhamdulillahi Allah, kai daɗin tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Muhammadun wasallim." Ta faɗa cikin kuka mai tsanani. Ta miƙe tana kuka, ta shiga toilet, ta ɗauro alwala, ta fito, ta shimfiɗa darduma, ta sanya hijabi, ta tare da sallah nafila ta godiya ga Allah. Raka'a huɗu ta yi, kowace idan ta yi sujada ba ta san iya adadin daɗewar da take ba tana addu'a da yi wa Allah kirari. Yau tana cikin farin cikin da bai da misali. Bayan ta gama ta yi salatin Annabi, ta ɗaga hannunta tana ma Allah Subhanahu wa Ta'ala kirari. Wayarta ta ɗauka ringing, ta shafa addu'a, ta miƙe ta buɗe sallah, ta ɗauke sallayin, ta ninke, ta nufi wajen tebur ɗin. Ganin Shatima ne ke kiranta ta bidiyo call, ta ɗaga, suna haɗa idanu cike da kulawa. A natse ce, "Sweetheart, kukan me kika yi? Me ya same ki?" Kasa riƙe kukan da ta fashe masa da kuka tana zama saman kujera. Zazzafar iskar bakinsa ya furza yana lumshe kaifafan idanunsa wanda suka nuna alamun gajiya da bacci a tare da su ƙarara. Cikin wani irin cool voice ya furta, "Ya Allah, sweetheart, me ya saka min ke kuka haka? Please kar ki ɗaga min hankali, ki yi haƙuri, kalli ni muyi magana, kin ji yar baby ta?" Ya faɗa cikin wani irin yanayi yana jin kukan nata har ƙasan zuciyarsa. Mami wani irin sanyi ta ji har cikin zuciyarta, sai ta nemi kukan da take ta rasa, ta ɗago tana kallon screen ɗin wayar, idanunta cikin nasa suna kallon juna. Ya sakar mata wani irin tattausan murmushi, ta mayar masa, ta goge hawayen fuskarta tana murmushi. Ta ce, "Ni kam amma ba na son baby, ni baby daughter. Ba na son baby, ni baby daughter Kairi babyn mu, sunan ya fi cancanta da ita. Ni a bar min sweetheart ɗina, ya fi min daɗi." Ta faɗa tana ɗaga masa gira tare da cire mayafin jikinta, tana janye rigar ta. Shafaffen cikin ta ya bayyana fari tas tana shafawa. Shatima ya murmusa yana gyara zamansa tare da shafa sajensa, idanunsa kan shafaffen cikin Mami. A natse cikin kuka cikin ba da dukkan kulawarsa, cikin murya mai fitar da daddaɗan lafazi ya ce, "No, na ƙi, ke ma baby na ce kuma sweetheart na. Please faɗa min me yasa miki kike min asarar hawayenki? Ba na kusa bare na shanye abuna na lallashe ki. Sweetheart, ƙara gaba da rigarki daga abuna," ya faɗa yana murmushi na lumshe mata kaifafan lumsassun idanunsa. Mami ta yi dariya tana janye rigar tare da janye bra ɗinta. "Wow, baby sweetheart, ki ce musu ina missing da yawa. I love you. Yanzu faɗa min me ya saka min ke kuka kafin na ji matsalar zan fa natsuwa." Mami tana murmushi ta mai da bra ɗin tana cikin rigarta. Tana sake rigarta a soshe ta ce, "Na yi ma alkawarin faɗa maka idan Allah ya kawo min kai gida lafiya." A natse ya ce, "Kin tabbata? Sannan ki min alkawarin ba za ki sake kukan ba. Ko me sai na zo ki faɗa min, okay?" "Wallahi bai amma na yi maka alkawari. Ai yanzu ma ka saka ni farin ciki da ba zan iya ci gaba da kukan ba." "Very good, sweetheart. To ya kika ya aiki?" Fari ta masa da kyawawan idanunta ta ce, "Alhamdulillahi mijina." Dariya suka yi tare yana nuna mata wani abu tare da ɗaga mata riga. Cikin wata fitinanniyar muryarsa ya ce, Tana missing ita da ubangidanta." Mami ta langabar da kanta gefe ta ce, "Wayyo mai abu, I miss you, ka ce mata muna jiranta." Kusan 30 minutes suka kwashe suna hirarsu ta ma'aurata kuma masoya kafin su yi sallama da juna. Mami baki ɗaya yau cikin farin ciki take mara misaltuwa. Ƙarfe 1:30 ta tattara ta tafi gidansu don faɗin abin alkhairin da ya same ta. Daga nan sai ta wuce gida don tarbar baby Kairi. Hajiya Hafsatu Anna zaune cikin haɗaɗɗen falon su, kafafunta miƙe. Fauziya da bata jima da zuwan.
Da zuwa tana matsa mata ƙafafuwa suna hira. Kamar daga sama suka ji sallamar Mami. Anna ta amsa cikin farin cikin ganin 'yarta, tana faɗin, "Barka da zuwa, Dakta mai gadon zinare." Fauziya ta ce, "Oyoyo Anti Filin mu, ina da niyyar biyawa gidanki wallahi." Mami ta iso cikin falon tana murmushi, ta cire mayafin jikinta ta ajiye jakarta, ta rungume Anna tana mata raɗa a kunnenta. Anna ta yi wani irin zabura tana riƙo ƙafa kafaɗin Mami ta ce, "Don Allah Bilkisu, da gaske kike?" Mami ta kyalkyale da dariya tana runguma mahaifiyarta ta ce, "Wallahi Anna, da gaske nake, sati 3." Anna cikin farin ciki ta ce, "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah abun godiya, Allah sarki Bilkisu. Ashe da rabon za mu ga kwanki a duniya." Ta ƙarashe magana tana fashewa da kukan murna. Mami ta fara kuka tana faɗin, "Don Allah Anna, ki bar kuka, ki min addu'a Allah ya sauke ni lafiya." Fauziya ta wani irin ihu tana runguma Mami ta ce, "Anti, ciki gare ki?" Bilkisu ta ɗaga kanta tana goge ma Anna hawayen fuskar ta, "Alhamdulillah, mun gode ma Allah, wayyo dangi, kowa sai ya ji wallahi," ta faɗa tana ɗaukar wayar ta. Adam babban yayan ta fara kiransa, yana ɗauka ta ce, "Yayan mu, ka taya mu murna, Anti Bilkisu Allah ya bata ciki." Daga can ya ce, "Kai, masha Allah, alhamdulillah, ina Bilkisu?" "Ga ta nan yayin mu." "Okay, ban ita." Fauziya take ta miƙa wa Mami wayar ta amsa tana masa sallama. Ya amsa yana faɗi, "Wallahi na taya ki murna doctor, Allah ya sauke ki lafiya, lalle mahaƙurci mawadaci ne, yau muna cikin farin ciki." Mami ta share hawayen fuskar ta ce, "Na gode yaya Adam, Allah ya bar zumunci." Suna gama wayar Fauziya ta amsa ta shiga kiran yan uwa tana ba da labari. Mami murmushi kawai take. Kafin ka ce mai kiran wayan Mami har ta rasa kiran wa za ta ɗaga. Anti Madina ta ce tana tafi gidan mamu, murna sai gaba da gaba. Murna sai gaba da gaba. Anna tana kallon Mami ta ce, "To yanzu me zaki ci a girka miki?" Mami ta kalli tsadaddan agogon da yake ɗaure a tsintsiyar hannunta, ta ga lokaci ya ja, ta ce, "Anna, ba na jin yunwa, amma a zubo min abin da aka dafa zan ɗan ci." Baba Bilal kansa da ya shigo ya isko wannan labarin ya ji daɗi marar misaltuwa. Dama tunda abin nan ya fito Kairu ba 'yarsa bace yake jin tausayin 'yarsa. Yau kam yana cikin farin ciki, ya mata addu'ar Allah ya sauke ta lafiya. Sai 3 Mami ta tafi gida, ita da Fauziya suka tafi. Su Kairu sai ƙarfe 4:26 suka shiso Jigawa saboda ba su fito da wuri ba. Tun shigowar su gari Kairu ta kira Mami tana faɗa mata, ta ce su Zainab su tsaya za ta fito su gaisa. Kafin su shigo ta fito ta zauna lafiyayyar rumfar shakatawar su tana shan iska tana jiran su. Su Fauziya na ciki tana musu girki mai sauƙi. Suna isowa har cikin motar ta shigo. Mami suka gaisa da Mustapha da Zainabu suka wuce. Mami na riƙe da hannun Kairu suka nufi ciki. Malik na janye da trolley Kairu. Suna shiga falon Kairu ta tsalle ta ɗare Mami kamar za ta koma cikinta, tana sumbatar ta tana faɗin, "I miss you so much, sweet mami na." Mami tana murmushi ta ce, "Wayyo baby, za ki balle min baya, ba kya ganin kin fi mamin kauri?" Dariya Kairu tai tana sake shigewa cikin mamin tana faɗin, "Mami, kin ƙara kyau da fari wallahi." Mami ta ce, "Ke kan baby, kin ganki kuwa? Tab, kin ƙara fresh abinki, kunshin yayi kyau fa." Fauziya ta fito tana faɗin, "Barka da zuwa yar mami, ki sassauta riƙon mamin taki, karki muku asarar ɗan ƙani." Kairu ta kalli Fauziya tana faɗin, "Anti Fauziya, ban gane ba." Mami ta ce, "Baby, mu je ki wanka ki zo ki ci abinci." "Bar shirman Fauziya, ni ma ban gane ba." Kairu ta yi dariya tana kama hannun Mami suka nufi sama tana ma Fauziya gwalo. Dariya Fauziya dai ta ce, "Ke kika sani, da kin bi ni da kin sha labari." Kairu ta ce, "Na me anti?" Mami ta ce, "Ke kam da kike biye mata, mu je." Laraba ta biyo su da trolley. Kairu wanka ta yi, ta yi sallar la'asar, ta saka riga da skirt yan kanti, ko ta kan ɗan kwali ba ta ba. Ta ciro wayar ta cikin handbag ɗinta tana kwanciya saman narkeken royal bed ɗin. Ta kira Shatima video call da ta data ba ta kunna bai gani ba. Kira ɗaya ta gane hakan, ta miƙe zaune kamar za ta yi kuka, ta sauka daga gadon ta gwada kiransa. Kiran ya shiga, yana dab da yankewa ya ɗaga a natse ya ce, "Babyn daddy ta iso Dutse ko?" Komawa ta ta zauna kan gadon tana murmushi a shagwaɓe ta ce, "Sweet daddy na, ya aka yi ka sani? Na kira ka na ga fuskar ka amma ban samu ba." Murmushi mai sauti ya ɗanyi yana shafa kansa ya ce, "Na sani mana, kin yi wanka gajiya ta fita ko?"
A shagwaɓe ta ce, "Eh Daddy, yes sweet Daddy." "To yaushe za ka zo please baby? Na ce ki canka kin kasa, baki shirya ganin Daddy ba." Kukan shagwaba ta sakar masa tana harba kafafunta ta ce, "Daddy, na canka ka ce ban ci ba, to ya kake so na yi da raina?" To. Shatima ya ɗauki cup glass ɗin da yake cike da ruwa ya kurɓa a natse cikin kamewarsa ƙasa ƙasa ya ce, "Ba na son kukan fa baby, yi shiru, ya isa, ya isa haka. Goge hawayenki, daddyn ki gobe zai shigo komin dare." Ihu tai tana faɗin, "Ye, na yi ba Daddy wayo, ya faɗa min Allah ya kawo ka lafiya Daddy, ina son chocolate da biscuit and lollipops da Moscow kai, lollipops ɗin Moscow kar ka manta." Idanunsa ya ɗan lumshe yana murmushi a hankali cike da kamewa ya ce, "Ok, za a kawo, za a kawo baby. Oya je ki ci abinci, ba na son kina wasa da cikin ki." Dariya dai tana faɗin, "To Daddy, za mu yi video call da dare ko?" "Eh baby, insha Allah, bye bye Daddy." Murmushi yayi yana ji ta katse kiran wayar da ajiye kan gado, ta miƙe ta fito tana murmushi. Mami ko tuntuni ta yi bacci ba tare da ta shirya ba. Fauziya da Kairi suke ta hirarsa haka Anti Madina ta isko su. Ba ta so ta isko mami na bacci ba, ba ta so ta isko mami na bacci ba, amma ta ce za ta dawo kar a tashe ta. Fauziya sai da suka yi dinner ta tafi kasancewar mijinta baya gari. Mami ta ja Kairi suka tafi Galadanci suka gaishe da su Indo. Zainabu suna isa ta samu tarbar wajen tsirarin danginsa, kowa sai murnar dawowarta ake. Nadiya ta yi murna sosai lokacin da ta dawo daga asibiti. Wajen Karima ta isko Zainabu, Nadiya ta rungume ta tana murna sosai don ta san ta yi uwa ta biyu. Misalin ƙarfe 9 na dare Daddy Mustapha ya kira Usman da Nadiya zaune suke ƙasa kusan kafafunsa, Zainabu na gefensa. Gyaran murya ya yi buɗe taron da addu'a ya ce, "Alhamdulillahi, ina murnar wannan rana da ta kasance Zainabu ta dawo gare ni. Usman, Nadiya, ku yi haƙuri da rashin zaɓa muku uwa ta gari, duk da ba laifina ba ne, bawa baya tsallake ƙaddara. Laifina ɗaya, sakaci wajen addu'a da azkar har Karima ta yi galaba a kaina. Amma daman Allah ya ƙaddara ta tsatsonta za ku fito. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kare mun ku ba ku gado ta ba. Na ji daɗin rashin haihuwar 'ya'ya da yawa da ita, da tabbas sai an samo magajinta. Abin da nake so da ku, ku zauna lafiya da Zainabu, ba na son wata matsala ta ɓullo, ku ba ta girmanta. Ke ma Zainabu, ga 'ya'ya nan amana, ki kula min da su, ki ɗauka kamar ke ce kika haife su. Ina son yarana sosai. Allah ya ba mu zaman lafiya da juna." Usman da Nadiya suka amsa da amin Daddy, za mu zama masu biyayya a gare ta, ko baya ba mu samu matsala da ita ba bare yanzu. Daddy, yaushe Ummul Khairi za ta zo ne? Mustapha ya ce, Shatima ya ce nan da kwana 2 zuwa 3 za a kawo ta, na san ɗaya ka azumi ko biyu za ta zo. Sosai suka yi murnar hakan. Zainabu dai murmushi take tana riƙe da hannun Nadiya. A wannan dare Mustapha ya shayar da Zainabu madarar ƙauna, ta ba su haɗin kai 100% suka jiyar da junansu daɗi tare da abubuwa da ba sai na faɗa ba, gaskiya bakina ma ba zai iya furta su ba, ku yi haƙuri. Amma Zainabu an gurzu ba kaɗan ba, sai narke masa take, wanka ma da taimakonsa ta yi kafin su kwanta bacci rungume da juna, zuciyoyinsu fari ƙal cike da farin ciki. Washe gari Mami sanin Shatima yana hanya bata je aiki ba, kitso da ƙunshi aka mata suka ɗora girki da kai da Laraba na taimaka musu kamar kullum. Duk kalar abincin da Shatima yake so an girka, an yi masa lemonsa na inibi. Kafin ƙarfe 6 na yamma sun kammala komai. Katon falon masu manyan kujerun alfarma ya sha kayan alatu, ko ina ƙamshi ke tashi. Mami wani mayan bacci take ji, amma ta daure ta yi wanka, ta cancara kwalliya da wani shegen lace mai taushi, doguwar riga ta murza ɗauri, ta sha makeup ka ce gasar kyau za ta je. Kai da san ba ta yi kwalliya ba saboda ba gwanar kwalliya ba ce. Ta dai saka wani material ash kala riga da skirt, ya mata shegen kyau, ta shafa lipstick saboda tana bala'in sansa. Ƙarfe 9 na dare Shatima bai shigo ba. Mami bacci ya fara rufe mata idanu, sai hamma take tana gyangyaɗi har ta bingire akan tirisita. Kai da ta matso ta kamo hannunta kamar za ta yi kuka ta ce, "Wai Mami, baccin lafiya haka? Ko mu tafi asibiti kafin Daddy na ya dawo ne?" Mami da baccin ya fara fusgar ta ta murmushi ta ce, "Baby, kin manta ni likita ce?
Ina lafiya, ki bari na yi bacci kaɗan baby, kar ki hana ni, har jiri nake ji wallahi, ga idanuna zafi. Idan daɗin ki ya zo sai ki tashe ni. Kairi ta kwantar da kanta bayan mami ta ce, "To mami, kar kwalliyar ki ta ɓaci." Aikin mami ta ƙara tafiya, bata ma jin ta. Kairi ta ɗago tana komawa three-seater ta zauna tana ɗaukar remote ta canza tasha zuwa Bollywood. Miƙewa ta yi ta nufi kicin, black tea ta dafa wa kanta, ta dawo ta zauna tana sha tana kallo. Ƙarfe 10 daidai Kairi ta ji ƙaran doorbell. Cikin farin ciki ta miƙe ta iso wajen mami tana shafa fuskar ta. "Mami, daddy na ya zo, ki tashi." Mami ta sake gyara kwanciyarta tana bacci tsakaninta da Allah. A shagwaɓe ta ce, "Mami, don Allah ki tashi." Mami san bata ji Kairi kamar mafarki, shi yasa bata buɗe idanunta ba, ta ce, "Je ki buɗe masa." Ta gama ta faɗa cikin magagin bacci. Masu sauraro ma da kashi na gaba.